Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance ba ka ɗaya daga cikin nan wannan ƙasa, to yana da kyau kai ma ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu a waɗannan ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro in ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu dangane da batun ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda wani yanki daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa ƙaunar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika wasu daga ciki kuma suna bayyana cewa sun fi son mulkin tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Bazoum. Sai dai yanzu haka mai sauraro ka san cewa duk abubuwan da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna matuƙar taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba illa ta samu ci gaba a kodayaushe. Haka zalika ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar tana taimakawa ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Ba don komai ba illa ita ma ta samu ci gaba, wanda yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da irin ci gaban da ake samu a kowace ƙasa a halin yanzu, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. To yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kuma labari daga Gudumariya, jihar Diffa. Wannan tsohon 'yan tawaye, ko in ce tsohon 'yan ta'adda, ba a cewa 'yan tawaye. 'Yan ta'adda mutum 91 waɗanda tare da rakiyar gubernar General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, gouverneur de la région de Diffa, shi ne ya tarbi wannan tsohon 'yan ta'adda wanda suka aje makamai, domin wurin aje makamai ma da suka yi suka ba da kanunsu ga ƙasa. To sai da a gama kowane da rantsuwa ta Kur'ani da cewa ba zai komai wani abu wanda zai saba ma ƙasar Nijar ba, ko ya ta ya kashe rai, ko ya ta yi abubuwan da ba zai ka alheri a cikin ƙasar Nijar ba. Sai da kowane aka gama shi da Kur'ani. Mutum 91, mutum 10, mutum 91, abin da suke mutum 40 su ne maza, mutum 18 mata ne, mutum 33 su kuma yara ne matasa, 'yan ƙananan yara. Waɗannan mutane, kamar yadda kuka gani bisa ga wannan bidiyo, su ne waɗanda suka rance da Kur'ani da cewa Ba za su koma ɗaukan makami ga ƙasar Nijar ba, kuma ba za a yi amfani da su ba da a cutar da ƙasar Nijar. To wannan abubuwa da General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi, wanda duk cikin gwamnonin cikin ƙasar Nijar, wannan gwamnan jiha na ƙasar Difa yana ba da ƙoƙari sosai, wanda har aka ƙara mai gala ta ya zama shina general de brigade, aka maida shi general de division 3 étoiles. Wannan gwamnan jiha yana ba da ƙoƙari sosai, dan ba da wannan gwamnan jiha da aka samu cikin jihar Diffa ba, wallahi jihar Diffa tana da ƙalubale sosai. Can na wajen iyaka da Najeriya, wajen su Maiduguri, wajen su Zamfara, wajen iyakar Lake Chad, wuri ne très dangereux. Amma wannan gwamnan jiha na Difa yake ba da ƙoƙari a cikin jiha tai, kuma yake ba da horo ga mutane, kuma yake jan su da su komo su rungumi ƙasar Nijar kamar uwarsu, su raba kansu da wani tada hankali. Wannan abu muna kira ga gwamnan jiha na Tilaberi, shi ma ya yi kwaikwayo da takwaran shi na Difa. Saboda duk ta'addancin da ake yi bai wuce jihar Tilaberi ba. Jihar Tilaberi ta zama wuri kamar na atisaye na 'yan ta'adda, wanda kullum ka ji an ce ta'addanci sai ka ji an ce la région de Tilaberi. Wannan kwaikwayo da wannan gwamna mai albarka, kuma duk wanda zai aje makami a bashi Kur'ani, kamar yadda wannan gwamnan jiha da shi da malumma na jihar Diffa suka yi. Wannan shine ya kamata. Da a ce ana ɗaukar wannan mataki na duk wanda ya aje makami ga ƙasa, ya ɗauki makami, ko da ɗan tawaye ne, ko da ɗan ta'adda ne, ya ba da makami ya ce ya komo a gina ƙasa, to a ba su Kur'ani su rance, dukkan su musulmi ne. Duk musulmi in ka bashi Kur'ani ya yi rantsuwa da shi, wallahi yana ƙetare iyaka, Kur'ani nan na ci ne. Saboda Kur'ani ba abin wasa ba ne ba. To duk wanda ya ba da kai ne da ya ce ya tuba, a bashi Kur'ani, a gama shi da Kur'ani. Da ana yin irin wannan, wallahi tun lokacin da aka yi rebellion na an 94 zuwa an 93 nan, wallahi da mutane sun shiga taitayinsu. Amma mutum ne zai zawa ya tuba, sai a ɗauko kayayyaki a bashi, kamar yanzu kun gani an ba su kayayyaki na abin da ya shahi a daidaita da sauran kayayyaki na more rayuwa, da kuma su tashi su gina kansu da kansu. Wannan abu yana da kyau, amma Kur'anin da ake ba su shine ya zama wajibi. Duk wani daga yanzu in zai aje makami, to a gama shi da Kur'ani. Wallahi in an gama mutum da Kur'ani yana tsoron ya tada alkawali, amma idan ba Kur'ani ake gama su da su ba, wallahi suna tahiya kuma suna koma, saboda sun saba cuta, sun saba kashe mutane, sun saba, sun da criminal. Kina wannan abu da gwamnan jiha ya yi, wannan abu ya yi daidai. Muna son gwamnan jihar Tilaberi shi ma ya yi irin wannan, kuma a ba su Kur'ani su ɗauki rantsuwa da cewa ba za su koma yin wani kirin ba, ba za su koma cutar da ƙasar Nijar ba. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ana zancen Burkina Faso tana aikinta ita kaɗai, Kaftin Ibrahim Traore ya bunƙasa arzikin shi daga cikin ƙasa ke hiddo komi. Boom! Sai ga Burkina Faso ta ciyo bashi, kuma bashi ma mai yawa. Babban magana. Sannan kuma da ƙarin labarai, musamman ma diplomasiya da ƙasar Mali, masha Allah ta kama, da sauran labaran ƙasashenmu na AES. Dan lokaci wanda ana ga kaman akwai hayaniya da yawa ta tarzoma da zata taso, mu dai fatan mu ga Cote d'Ivoire, muna fatan wannan zaɓe ya zo ya huce cikin lafiya, tunda ƙasa ce ta cikin region kinmu, duk da bambancin siyasa da muke da, ban mu ma Cote d'Ivoire fatan wani abu ya zo ya tada tarzoma kamar waccan da muka gani lokacin da aka yi tsakanin shi Alassane Ouattara da Laurent Gbagbo. Kenan muke fatan insha Allah zaɓe ya zo ya ƙare na Cote d'Ivoire, kuma kowa wane ne ya ci zaɓe ya ƙara cikin zaman lafiya, kuma Allah ya kare 'yan uwanmu da suke cikin Cote d'Ivoire bi iznillah. Abun alfahari, abun jinjina, abun godiya idan muna tunar Prefect Kimbilma tun kusan fiye da shekara ɗaya da rabi ina ga ko lokacin da 'yan ta'adda suka ɗauke shi tare da shi da masu tsaron shi, to alhamdulillah ya samu ya hito an sake shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun ƙara samun wasu ci gaba waɗanda a yanzu haka duk wasu maƙiya ƙasashen za su kawo ƙarshensu, wanda wasu da yawa suna bayyana cewa muddin a yanzu haka ka ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso an samu matsala, to tabbas maƙiya ƙasashen ne suka haɗa su rigima, domin a halin yanzu ana bayyana cewa babu wani abin da zai zo a gare su ba su magance shi ba a tsakaninsu. Haka zalika duk wani ci gaba suna tattaunawa a junansu domin su ga cewa sun kawo wa ƙasashen ba don komai ba illa a ƙara samun ci gaba a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kana da irin abubuwan da za ka bayyana da kuma shawarwari da za ka bayar ga ƙungiyar AES da kuma irin al'amuran da ƙungiyar AES take gudanarwa a halin yanzu, wanda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ya dace a ce kowa ya fito ya ƙara bayyana ra'ayinsa dangane da abin da yake faruwa da ƙungiyar AES ɗin na al'amuran ci gaba da kuma sababbin abubuwa da za ta fitar a cikin shekarar da za mu shiga da kuma wannan shekarar da muke ciki. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.